Kai alwala, amma kana son wanka, shiga bayi ga can ka kwara a jikinka, ka fito, shikenan. Ina fatan fahimta. So ya halasta, ba matsala insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Tambaya ta ce, shin malam, da gaske ne kowane mutum akwai wani mai kama da shi guda bakwai a duniya? To fa, to wallahi ban sani ba. In akwai wanda ke da ilimi ya ba mu a nan wajen. Kun ji tambaya ai, wai wanda ya kama da kai so bakwai akwai su a duniya, watakila ɗaya a Najeriya, ɗaya a can ƙasashen Larabawa, ko ɗaya a wannan continent da ake da su, ko na continent sai a jefa mutum ɗaya irin ka halan ko.
A wasu suna maganar ƙasa ta ɗaya akwai ƙasa ta biyu akwai.
Ok, ƙasa ta ɗaya akwai irinka a ciki, ƙasa ta biyu akwai, ƙasa ta uku. To akwai mutane na ƙasa ta ɗaya? Eh, to ka san malam jama'a, akwai wani matsala da ake faruwa fa. Mutane suka matsa wa ulum allati jahluha la yadurru wa ilmuha la yanfa'u. Akwai su abubuwa da tambayoyi da maganganu da suke ko su masu su ba su da wani, ba shi da wani amfani ta sanin wannan abun. Wai kamar wani ya zo yana tambaya wai da Allah a gaya mashi ya sunan baban Fir'auna. To yanzu ka san sunan me baba, sanin sunan baban Fir'auna zai maka? Ba da wani fa'ida. Sanin uban shi da sunan baban ba shi da wata fa'ida. Ina fatan fahimta. To wanne ɓangare ne aka bugi na jikin sani aka ɗauka aka bugi wannan da ya mutu na Annabi Musa ɗin nan? Me amfanin shi a wajenka? Ibn Taymiya ya rugurgu da wayannan matsalolin a cikin littafin sa Muqaddima ta Usulul Tafsir. Da haka wasu tambayoyin za ga ba su da wata fa'ida a cikin rayuwa. Dan yanzu masana akwai mutum bakwai a ƙasa irin ka sama ta ɗaya. Na farko ma kana so ka tabbatar, muna buƙatar ka tabbatar cewa akwai mutane a ƙasa mene ta ɗaya da ta abin nan. Allah da ya ce wa min al-ardi mithlahunna, a ƙasa akwai irin su guda bakwai. Ina fatan fahimta. Amma bai fayyace cewa mutane ne a ciki ya ake, oho wallahi Allah ya san abun ya ma abun yake dai, an ce mithla kawai. Wanda ya ce, malam, menene hukuncin wanda gemu ke fito masa yana sa hannu yana tsigewa da tunanin cewa wai shi bai kai ya fara aje gemu ba? Gemu na fito masa amma yana tsigewa, shi a ganin shi bai kai abin nan ba. Zahirin wannan ɗan gargajiya ne, ya tashi a ƙauye, ba da hadisai. Ina fatan fahimta. Amma babu wani age, wata shekara da aka aje aka ce daga wannan shekarar mutum zai fara aje gemu. Mutum na fara aje gemu ne daga lokacin da gemun ya fito. Ina fatan fahimta. In dai gemu ya fito maka ko shekara ka 15 ne, to ka isa aje gemu. Ina fatan fahimta. Sannan kuma abin da ya kamata mu sani shine wajibi ne aje gemu din. Wannan shine magana gaskiya. Wajibi ne mene? Aje gemu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan da Muslim, Bukhari suka fitar, Annabi yana cewa ku bar gemu, kar ku taba shi, ku aske gashin baki. Ce ku saba Yahudu da Nasara, ku aske gashin baki ko ku sassabe shi. Mun kanta a Muslim ɗin nan, ya ce ku bar gemun ku. Wannan shine tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce shi kuma daga sifan manzon Allah aka ce kasul lihiya, yana da cikakke gemu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko dan koyi da manzon Allah, ga kuma Umar da ya bayar, kamata mutane su ringa barin gemun su. Sannan babu iyaka shekaru. Ka kuma a ce yaro rashin kunya fara aji gemu. Wai ɗan mutum yana kuskure ko yana ƙarya, wannan ƙarya shi daban kuma aji gemu daban. Yanzu in yana ƙarya bai daina ƙarya ba kuma ki aji gemu, kaga laifin ya zama guda biyu. Kun fahimta ko? Da haka magana aji gemu gaskiya a wajibi ne, kuma babu shekarun da aka iyakance aka ce za a abin nan. Sannan muna mutane sai su ringa barin gemun su yadda manzon Allah ya ce a bar gemu ɗin nan. Ina fatan fahimci wannan abun. Domin abin malamai har suna cewa shin mutum da ke aske gemu idan ya zo zai ba da shaida a kotu, za a shaida shi ko ba za a amsa ba? Kun gane? To kagan kana da alƙalai na sunna zai ce a ba za a shaida ka ba saboda kana aske gemu. Allah kyauta. Malai ce wannan tambaya ce, idan mutum ya yi atishawa a banɗaki, shin zai iya cewa alhamdulillah? Idan mutum ya atishawa a banɗaki zai iya hamdala, amma a zuci, ba a baki a fili ba. Ina fatan fahimta. Kamar yadda muka ce mun ba da fatawa amsa akan wannan cewa irin bayuka na masu kyau ɗin za ka yi bismillah a ɓoye ba a fili ba. Ce bismillah a can ƙasa ƙasa haka.
Da haka hamdala din ita ma, ita hamdala kun in za ku tuna mun karanta a Muslim, har a cikin sallah ana yin ta. Kun fahimta? Kana sallah ka ce hati cin, ka ce alhamdulillah. Kuma ka ga dama za ka yi buda ka ce alhamdulillah ma kowa ya ji, amma kuma ba mai dama ya ce maka yarhamukallah. Eh? Kun tuna hadisin ko? To Muawiya ibn wane ne? Allah samu dace. To lokaci ya za mu ja birki a nan insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi daga inda muka tsaya. Ina ganin na ɗauka za mu ga mujalladi na 13 yau. Allah kai mu gobe sai mu tashi a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Na'am. Na'am. Ya ce ma'aikata 'yan sanda, sojoji, immigration, custom, wane ne ya za su da gemu? To a wannan Allah ya ga uzurinsu. Ina ba ana faɗa wanda yake da iko. Yanzu kai da kake kasa tumatir a titi, me naka na aske gemu? Mutumin da ke shayi, me nashi na aske gemu? Mutumin da yake da kamfani nashi na fiye wata ko na biredi na mai haɗa shi da aske gemu? Asali malam ka gane tarbiyya ce ba mu samu akan abun ba. Mun tashi mun ga har malaman mu askewa suke yi. Wallahi abun malam ku binci wata ne za mu karatu kan gemu nan da ku da abin da malamai suka faɗa, ku ji abubuwan da manzon Allah faɗa game da gemu din. Ka duba yadda malamai suka wulaƙanta sunnar. Ba ku in na ce sunna shirye manzon Allah nake nufi a nan wajen. Yanda malamai suka wulaƙanta shi sa kowa sai ki ganin abin nan. Mutane ba su damu abun ba. Laifi ne babba. So wanda yake aikin post ba za mu ce a a ka zama fasiki ba ka, sai dai ka aje aikin dan sandan nan. Ai ka ga mai maka maɓanna. Ya je dan sandan aske gemu dai wake ce mu, amma fa saboda wata lalura ce da mu za mu shiga ukun bai ji yayi ba. Ina fatan fahimta. Dukkan wannan aikin post ya halasta, ma'ana a babu su je su aje aske gemu din dan su yi wannan aiki din. Akwai abubuwa da yawa da ke cikin irin wannan ayyukan ma dai sai da Allah shi kiyaye. Ba za kuma ku ce ba za ku wunta ku ba, kar ka zama dan Boko Haram. Eh, ka san su yan Boko Haram su ne ba fiƙiu tare da su. Sandandar haka suke, ba sa kallon yanayi da sauran abubuwa din. Allah shi kiyaye. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kwarafin Allah shi yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa mati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا رحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.